Ni gaba ɗaya nasihata za ta haɗu kan hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa innal ulama'a warathatul anbiya, lalle malamai magada ne na annabawa. Kuma tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni, ya sanya musu makiya daga cikin mujirmai. To wannan yasa tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni sai ya sa musu makiya, don waɗannan makiyan su ne zai zanto cewa sun zama gishiri na tafiya. Domin ka taho kana yin da'awa babu ƙalubale a ciki, to kai ma himmaka za ta zama takaitacciya. Shi yasa za ga dukkan malamin da ya taso a cikin wannan da'awa ɗin kuma da'awar take yin tasiri, to za kuma akwai makiya a kewaye da shi. Shi yasa Allah madaukin sarki a cikin littafin sai yake magana yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Kaga annabawa sun kai matakin saboda kiyayyar da ake musu har ma ana kashe su. To kuma su waɗannan malamai ba kowa suka gada ba, kuma annabawa suka gada, kuma abin da suka gada a gurin waɗannan annabawan shine ilimin su. To shi sa idan mun kalli wannan za mu gane cewa ba wai iya ilimin malami zai gada ba, bayan ya gaji ilimin zai gaji aiki, kuma zai gaji makiya din, zai gaji waɗannan makiya din. Da haka idan mun kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha irin wannan gwagwarmayar, har ma idan suna mai abubuwan da bai so Allah ya kararrashe shi, ya ce kan na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Abubuwan da suke gaya ma na kiyayya da adawa yana damunka, amma ka sani a zuciyarsu ba ƙaryata ka suke ba, kawai jayayya suke yi da ayoyin Allah. Shi yasa ga mutane suna faɗa da malami akan abin da ya faɗa, to kawai suna yin jayayya ne da gaskiya ta fito daga bakin wani. Misali kamar yadda malam ya mana misali da Dr. Idris Abdulaziz, iya daga cikin babbar rigimarsa ta ƙarshe ita ce akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Amma sai gashi an samu wani malami daga cikin manyan malaman yan bid'a ya fassara wannan ayar yadda Imam Idris Abdulaziz ya fassara, cewa kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kuma wannan ƙa'ida ce, duk wanda ya karanta tauhidi ya san wannan. Akwai abin taimako da ɗan adam na iya yi, wannan babu laifi in ka nemi taimakonsa. Amma akwai abin da taimakon da ba wanda yake yi sai wa? Sai Allah. Misali yanzu biro na yana nan ya faɗi ƙasa, hannuna in na miƙa ba zai zo ce malam da Allah taimaka min ka miƙo min biron nan, kaga malam zai miƙo min. Wannan abu ne da malam zai iya yi. Ina neman admission a wata makaranta, duk wani qualification ina da shi, amma competition ne, ina da wani wanda zai taimaka min ya tsaya min a bani wannan admission din tunda na cancanta. Kaga wannan babu laifi ne nemi taimakon sa, saboda taimako ne da dan adam na iya yi. Na yi kwana ɗaya, na yi kwana biyu ban ci abinci ba, wannan bawan Allah yana da halin da zai iya taimaka min da abinci, ya taimaka min wannan babu wani laifi a ciki. Amma ina neman lafiya, in nemi taimakon wani ɗan adam, wannan ɗan adam ɗin malami ne ko waliyi ne ko annabi ne, to wannan shirka ne. Domin ba mai ba da lafiya sai wa? Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. In ne rashin lafiya Allah shi kaɗai yake bani lafiya. Duk wani tanyo da agaji, yanzu ka kalli sahabbai a yaƙin Badar da yaƙin Uhud, suna neman Allah ya taimake su don su yi nasara. Ba su je gurin Annabi sallallahu alaihi ba, duk da yana tare da su, su ce suna roƙonsa. Allah ya ba mu labari cikin Suratul Anfal ya ce id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina ko murdafina. Ku tuna lokacin da kuke neman tanyo da agajin Ubangijinku, Allah ya amsa muku da cewa zai taimake ku da mala'iku 1000 wanda ake sa su biyo juna, a wata ƙira'ar wanda kuma suke bibiyar juna. Me yasa a lokacin ba su je gurin Annabi sallallahu alaihi sun nemi taimakon sa ba? Saboda gurin da Annabi ne ba zai iya ba, domin guri ne da Ubangiji ne yake yi ba bawa ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa shine bawan Allah ne. Wannan Allah ya nasanta haka a cikin littafin sa aurare da dama, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Wa annahu lamma qama 'abdullahi fa awha ila 'abdihi huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi. Kaga duk wannan Allah na ce manzon Allah bawa ne, bawa ne. To da haka duk abin da bawa bai iya yi, Allah ne kaɗai yake iya yi. To ba a zuwa a roƙi kowa ko da annabi ne. In ka roƙi annabi a nan gurin ka yi shirka. Yasa zaka Dr. Idris Abdulaziz ya cewa in na shiga musiba to ko taimakon manzon Allah bana su. Me yasa? Saboda a cikin musiba manzon Allah ba zai iya taimaka ma ba. Wa yake iya taimaka a lokacin musiba? Shine Allah. Shi yasa in musiba ta zo Allah ake kira. Da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai ya ce wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu daga Allah muke, gare shi za mu kuma. Wa ake kira a musiba? Allah. Sai ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To da haka malamai dole za su samu makiya, musamman in sun zo sun ce a tafi akan hanya ta gaskiya a irin wannan zamanin da mutane suke shigowa da abubuwan da suka ga dama. To wannan malamai da kake gani, Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajar su da ilimi, ya ƙawata su da haƙuri da kuma juriya. Ta hanyar malamai ake gane halali, ake gane haramu. Ta hanyar malamai ake gane abin da zai cutar da kai da abin da zai amfanar da kai. Kai ta hanyar malamai ake gane gaskiya, ake gane ƙarya. Kuma ta hanyar malamai ake gane abu mai kyau da mara kyau. Shi sa su malamai su ne ginshiki na ɗaukan wannan aƙida ta addini. In ana maganar malamai, ana maganar malaman sunna, ba malaman bid'a ba. Malaman sunna su suke riƙon wannan aƙida ɗin, su ne suke kiyaye aƙida ta musulunci. Shi isa saboda ƙimarsu da darajarsu, Allah da ya tashi don ya nuna ma cewa malamai ƙimarsu shine Allah ya haɗa malamai da shi da Allah kansa da ko mala'iku. Allah ya ce duk wannan sun shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Shi sa Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa daidai wannan aya sai yake cewa wannan aya dalili ce akan falalar ilimi da kuma falalan malamai. Yace domin da a ce akwai wanda ya fi malamai kima da daraja, to da Allah sunayen wato sunan waɗancan za a sa ba sunan malamai ba. Kuma na daga cikin abin da ke nuna kimar malamai shine wannan ulul ilmi qa'iman bil qist ya hada annabawa da ko malamai, saboda malamai suna gadan suwa, suna gadan annabawa. Da haka ulul ilmi qa'iman bil qist ya hada malamai, ya hada annabawa da ko malamai. Imam al-Qurtubi a cikin magana sai ya ce Allah madaukin sarki fa ya ce da manzo Allah salama wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Da a ce akwai wani abu da ya fi ilimi kima da daraja, da shi ne Allah zai ce manzon Allah ya nemi ƙarin sa, amma sai Allah ya ce da manzon Allah ya nemi menene? Ya nemi ilimi, ya nemi ƙarin ilimi. To wannan nuna ma kima da darajar da malamai suke da shi. Shi yasa wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Haka Allah yake daga darajoji na malamai. To don haka waɗannan malaman da muke gani dole ne zai zanto cewa kamar yadda gaya mana suna da mutanen da suke makiya ne a gare su. Kuma wannan zahirar ta azubar da darajar malamai dalilinta shine tsari ne na abin da ake so a yi, saboda mutane wato talakawa da sauran al'umma ba su da gata yanzu a gurin kowa sai gurin malamai. Domin ka kalli Najeriya, talaucin Najeriya ba na Allah da Annabi ba ne, talauci ne na son zuciya da sakaci da sata da sauransu. Mu ɗauki iya wannan siyasar da aka fara daga 1999 zuwa yau, da za ga adadin kuɗaɗen da aka sace, to da ka san cewa lalle Najeriya tana da arzikin da ya kamata a samu walwala, amma ba za a yi ba. Da haka za a ga cewa mutumin da ya zo ya yi kwamishina ko ya ciyaman na local government, sai gan shi da gidan miliyan 500, gidan miliyan 300, gidan biliyan 1 a Abuja. Idan da ya tsaya ya gudanar da wannan dukiyar da ya kamata, ta yaya zai samu wannan dukiyar?
Ba zai samu ba. Amma saboda su za ga suna rayuwa ne kamar ba su yadda cewa akwai ranar tashin alkiyama ba. Yanzu hadisin Abu Huraira, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, ya faɗa, manzo Allah ya ce, kun san wanda za a yi wa taflisi ranar alkiyama? Sahabbai suka ce, man la dirham lahu wala mata, wanda bai da kuɗi bai da kadara. Manzo Allah ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi wa taflisi, me taflisi? Ga abu kamar ka mallake shi, amma aka ce za a biya bashi sai an biyo ka. Misali, mutum ne ya ci bashin banki miliyan 10, bayan shekara 5 kuma miliyan 15, shi kuma yanzu miliyan 7 ce a hannunsa. Idan banki ta karɓi miliyan 7, yanzu nawa take bin sa? Miliyan 8. To wannan shine abin da zai faru ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce mutum ne zai zo yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abin da ake buƙatar ɗan adam yayi qualifying ya shiga aljanna, amma sai dai ya zagi wani, ya ci dukiyar wani, yayi wani kazafi, yayi wani kaza. To ita ranar alkiyama kuma ana biyan bashi ne da lada da alhaki. Sai a ɗebi ladansa sai a ba wannan wanda ya zaga, a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya wa kaza, a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya wa kaza, har sai ya wayi gari bai da komai. Sannan kuma ga mutane ba a gama biyan su ba, to ta za a biya su? Shine za a ɗebo zunubansu gwargwadon abin da ya musu sai a lafta masa, a ɗebo zunubansu gwargwadon kaza sai a ɗora masa. Manzo Allah ya ce sai wayi gari bai da komai sai zunubi, daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. To amma za ga shugabanni ba su damu ba. Wannan halin da muke ciki, wallahi ba dan sace-sacen da ake yi ba da son zuciya, da yanzu Najeriya ba ta koma haka ba. Najeriya ƙasa ce da Allah maɗaukin sarki mata arziki. To saboda wannan, an san wanda za su tsawatar a yadda su ne wato malamai. Kuma za a gane tasirin malanta da tasirin musulunci shine abin da ya faru a Kaduna da kuma abin da ya faru a Najeriya gaba ɗaya. Domin arna suna ganin kamar sun fi mu yawa, haka suke yaɗawa, suna ganin sun fi mu komai. Amma haka a Kaduna, duk da arnan da suke a Kaduna, aka yi Muslim Muslim ticket kuma ya kai a garin Kaduna. Daga nan arna suka daina nuna mana yatsa. Yanzu sun gane cewa ko da su ko ba su, in dai musulmi za su haɗa kai, to ba wani arne da zai ƙara yin ko deputy governor a garin Kaduna, domin musulmin gurin sun fi ƙarfin su. Haka Najeriya da aka zo sai aka ce za a yi Muslim Muslim, Kiristoci suka tafi suka ce Peter Obi zasi. Gaba ɗayansu suka meeting a coci, kada a zaɓi musulmi, kada a yi kaza, Peter Obi zasi. To amma da musulmi suka haɗa kai, malamansu, wannan malaman ba duka ba fa, wasu daga cikin malaman ne suka yi da'ai Muslim Muslim ɗin, aka propagating wannan manufar, sai ya zanto cewa Muslim Muslim ta yi nasara. Ko da Muslim Muslim muna ganin ta cutar da mu, to amma dai iya daga cikin nasarar da Muslim Muslim ta samu shine mun nuna wa arna cewa mun fi ƙarfinsu. Domin da a ce arne ne zo yake ba mu wannan wahalar, wanda a ce su mun kayar da su, in ya so daga baya ma shigo cikin gida mu san yadda za mu gyara. To da haka ana ganin yanzu a siyasance babban abin da za a yi shine a lalata malamai, shine a lalata malamai, a nuna ba su da kima a cikin al'umma. Shi yasa bari mana misali, zamanin zanga-zanga, ni ina daga cikin mutanen da suka yi fice wajen yakar zanga-zanga. Mun yi wa'azi, muna wa'azi a Kano, daga baya mun je mun haɗu da su Malam Musa Asadus Sunnah a Kaduna, mun yi wa'azi akan wannan zanga-zanga. A lokacin ni na yi wata magana, na ce ni ba wani mutum, ni wani ma ya ce mun zo kai magana akan zanga-zanga, babu wanda ya gaya mu. Ni ne na tsaya na yi nazari, na yi tunani, sai na ga wannan zanga-zanga a irin yaran da muke da shi, a ce za a yi zanga-zanga, to za a ƙona kayan mutane ne, a kama yara kuma a ba su wahala. Daga shi matasan na suka ƙi yadda, ai ba su da wata hanya sai zanga-zanga. Mun gaya musu da ƙarshe ma dan a haɗa malamai da al'umma faɗa, sai ga wani record na transaction, wai Tinubu ya aika Malam Kabiru Gombe 16 million ta Opay kuma. To ni dai ko ni ba zan yadda sa kuɗi sama da 20,000 a Opay ba. Ni ba na yi, sai ka ban account mai kyau wanda na san suna da head office, suna da branch inda in kuɗi sun bata ma ga inda za ni. Amma Opay kawai ina yawo akan iska, ni ban yadda da wannan ba. Mutane suna yi, wani ma ya gaya mara na ya tura miliyan 300, na ce to Allah ya kiyaye.
A kawo na malam wane, a kawo na malam wane. Inda Allah ya kashe wannan wutar, akwai wani ɗan siyasa a Kano babba, sai fito yana cewa zanga-zangar nan ba ita bace, a bari ranar zaɓe. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a bari ranar zaɓe mu fito mu nuna wa mutanen nan ba mu yadda da yadda suke jagorancin mu ba, amma kar matasa su je su yi zanga-zanga. Kuma wannan magana magana ce mai kyau. To shi ma sai ga nasa ofe ɗin ya fito daga Tinubu 16 miliyan zuwa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A san dai ko gewa ke kasha dai 16 miliyan a gurin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai kai ma ka san bai kyauta ba. Me zai ci da ita? Ina ruwansa da ita? To kaga wannan me asali me aka so a yi? An so a ɓata malamai a ci mutuncinsu, a ɓata malamai a ci mutuncinsu. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu. A zo a ce ma malam wane kaza aka bashi, malam wane kaza aka bashi. Tambayar da zaka yi na farko, shin haramun ne? Ka kaddara ma abin ya faru a babun tattaunawa mai yadda ya faru. Yanzu malami ya je ya nemi kwangila a federal government a bashi, laifi ne a addini? Laifi ne a dokar ƙasa? In ma ka ce a ka je ka ga yadda malaman kiristoci suke karɓar kwangiloli, ake musu hidima. Shi sa sai ka ga malami na coci wanda bai taka kara karya ba yana da private jet, amma shugabanmu gaba ɗaya Sheikh Abdullahi Bala Lau ba shi da private jet. Ina ga private jet? Amma sai ga Krista da private jet. A zamanin Goodluck Jonathan an zargi wani pastor da safarar makamai, za a je a yi safarar makamai, amma da jirgin wannan pastor aka tafi. Kowa ya san wannan. To abin da ake so shine malamai a nuna ma cewa malamai mutanen banza ne. Kuma wannan Yahuda su suka fara wannan, a ce mutanen malaman ma kaza kaza. Shi yasa a ƙasar Hausa sai kaza an ce ma wai ka yadda da faɗan malam, amma kar ka yadda da aikin malam. Dan Allah, da malaman da suke rayuwa a wannan zamanin da sahabbai su suka su fi kima, suka fi daraja. Sahabbai ba tun suna duniya aka ce musu su yan aljanna ba ne? Amma tun a nan Allah ai yayi magana cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna laifi. Da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ce walladhina idha fa'alu fahishatan. Wannan fa da sahabbai, ayan nan da sahabbai take kafin mu. Bayan Allah ya faɗi halin ƙwarai a baya, sai ya ce su ne waɗanda in sun aikata alfasha ko suka zalunci an kawukansu ta hanyar yin laifi, sai su tuna Allah. Daga nan ko fastaghfaru lidunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama ba mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ashe sahabbai ma da suke da lasisi tun a duniya cewa 'yan aljanna ne, Allah ya ce in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu, sai su tuna Allah, sai su nemi gafara. Ashe za mu iya samun malami da kuskure, ya yi ba daidai ba, za mu iya ganin malami ya yi laifi. Kuma dan Allah masu ido a cikin ilimi su je su ɗauko tafsirin Qurtubi su karanta daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa, wato da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qimi salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ana an kawo kisa wani sahabi da yasa da suka wuta wani wato wata mace, ba abin da wannan sahabin bai mata ba sai yayi zina da ita, shine bai ba, amma ko ya taba ta ko ya mata kaza, duka wannan ya faru. Bayan ya dawo hayyacinsa ya je gurin manzo sallama ya ce a tsayin mai da haddi. Manzo ce me yayi? Ya mai bayani. Shine Allah ya saukar da wannan ayar dan tabbatar da cewa Allah ya yafe masa. To in sahabi zai yi wannan, me yake tunani game da malami? To amma su malamai abin da yasa ake koya mutane zagin su, sai a ba su wata sifa ta mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma ba za mu a ba su siffa ta sahabbai ba, duk da ba su kai ba, a gane cewa za su iya yin kuskure, za su iya yin ba daidai ba, za su iya yin kaza. To amma sai a zo a nuna ma cewa malam wani ai kaza yake aikatawa, malam wani ai kaza yake aikata. Dan me? Dan malaman su zama ba su da kima, ba su da daraja. Kamar yadda malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗa, Shugaba Abdullahi Balalau, ba ma wai aikin addini ba, aikin ɗaiɗaiku, zai wahala ka samu wani malami da ya kai a cikin ƙungiyar nan a ce bai fa'idantu da shi ba. Idan aikin addini ya zo, yakan kawo kuɗi a aikin addini. Sannan wani naira miliyan 130 nawa take? Da ni ne ma kace an bani naira miliyan 130 na ɗan yi kwana, to wannan zai iya faruwa, saboda ban taɓa mallakar ta ba, babu ban da alaƙa da ita, amma ina so mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi. To ya ni ka faɗa sai a yadda. Amma mutumin da ya kashe sama da wannan, ka zo kana tuhumarsa. Kuma ni abin da nake so na faɗa a nan gabar shine, ai abin da dan wato abin da dan Bello ai tuhuma ce. Kuma malamai suna da wani maxim, suna da wata ka'ida, almuttaham bari hatta tathbuta tuhuma, cewa duk wanda aka tuhuma cewa yayi laifi kaza, to wannan kubutacce ne, bai aikata ba har sai an zo an tabbatar da hujja. Shine muke da shi a law da ake kiransa presumption of innocence. Ko da an kaka an ce kayi laifi, a idan shari'a kai ba mai laifi ba ne har sai an zo an tabbatar da hujjoji. Sannan a musulunci muna da ka'ida. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce to wannan ayar wai tana da mafhumi ko ba ta da mafhumi? Cewa in fasiki ya zo muku da bayani, in tana da mafhumi kenan in ba fasiki ba ne ya zo da magana to ba za a bincika ba. Amma in ba ta da mafhumi, duk wanda ya zo da labari sunansa fasiki a idan shari'a har sai ya tabbatar da wannan labarin nasa ya zama gaskiya. To sannan kuma a kawo waɗansu abubuwa wanda a shari'a ma ta Najeriya ba ka ɗaukan su alifi. Shin wata ƙungiya kamar ƙungiyar Izala don yin wani aiki, wannan haramun ne a Najeriya? Ana yi. Abu na farko kenan. Sannan a basu malami ya je nemi kwangila a bashi, shi ma wannan haramun ne? Ba haramun ba ne. Sannan wace doka ce a Najeriya ta ce ba za ka iya mallakar, ka kaddara ma duka wannan akauntun da aka faɗa na shugaba Abdullahi Balalau cewa waɗannan akauntun duka akwai su sama da guda 30. To wace doka ce a Najeriya ta hana mutum ya mallaki akaunt guda 30? Babu ita. To me laifin a ciki? Menene laifin a ciki? To kaga wannan kai kana gani abin da aka nufata shine ɓata suna. Wannan ɓata suna ne kawai, domin an san cewa malaman sunna, wallahi wallahi mu gode wa Allah, malaman sunna su suke da tasiri. A yau malaman sunna cikin taimakon Allah da falalarsa da rahamarsa, idan malaman sunna da za su sa wannan gwamnatin a gaba zuwa 2027, ina tabbatar ma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai malaman so suke da sai ta faɗi. In dai so suke ta faɗi sai ta faɗi. Saboda Ahlus sunna su ne suka iya jan aya, suka iya jan hadisi, suka iya faɗar maganganun malamai. Kuma cikin Ahlus sunna babu ƴan cuwa-cuwa a cikin su, domin cikin Ahlus sunna ba a taɓa samun wani shugaban Ahlus sunna yana buga kuɗin jabu ba. Ba a taɓa samun wanda ya tara mata 17 a cikin gidansa ba banda ƙwarƙwarori da bayi a cikin Ahlus sunna, babu wannan. Babu. Ba a taɓa samun munan da muke zaune da a ce wani shugabanmu zai zo ya faɗi wani abu na addini wanda mun san ya saba Qur'ani da hadisi, dan Allah za mu bi shi? Ba za mu bi shi ba. Da haka mu muna addini ne akan basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. To da haka wannan tumomi ne da aka kawo su dan zubar da mutunci da kimar malamai, wanda kuma duk lokacin da labari ya zo muku, to abin da ya kamata ku shine ku bincika da hujjoji da dalilai. Kuma tambayar da ke muku ta yadda za ku gane me yasa ba a nufatar kowa da sharri sai malaman sunna. Kun taba ganin an je an kashe wani malami wanda ba malamin sunna ba? Me yasa ake kashe malaman sunna? Ai an kashe annabawa a baya, tunda Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya'a, da akwai shi, to an kashe annabawa kuma an ce malamai magada annaba ne. Me yasa wajen a kashe malamai ba malaman da suka gaji wannan abin da ake wa annaba sai malaman sunna?
An kashe Malam Ɗan Mai Shiya, an kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, an kashe Albanin Zaria, ga Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Kashe shi aka yi ba kashe shi aka yi ba, wallahu alam. Sannan akwai wani Albani a Gombe, wani mahaddacin Qur'ani, shi ma an kashe shi, Albanin Kuryawa. Bayan shi akwai wani malami, na manta sunansa, mahaddacin Alqur'ani ne, aka tare shi a hanya ya dawo daga wa'azi a Gombe, shi ma aka kashe shi. Me yasa mu ne mustahdafun? Me yasa mu ake nufi da wannan mummunan sharri? Saboda maganar mu mutane suke karɓa, saboda mu ne muke da wayewar da za mu yi mutane bayanin gaskiya kuma a iya fahimtar sa. Amma sai ga an fito ana ɓata malaman sunna, ana ɓata malaman sunna. Amma kar ku damu, hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sayati alan nasi sanawatun khadda'at, waɗansu shekaru na yaudara za su, in suka zo za ku ga yusaddaqu fi al-kadhib, ana gaskata maƙaryaci, mutum maƙaryaci ne amma a gaskata shi. Yandan Allah, abin da shehunan ɗariƙa suke faɗa mutane ba ƙarya ba ne? Waya za a ce ma wai Salatul Fati wai daidai take da Qur'ani so 6,000. A nan ina da waɗansu kafurcin su guda 10, lokaci ne ba da na abin nan. Kawai a zo a samu wani mutum, a zo a samu wani mutum, wai wani mutum ya zo ya ce wai su duk wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba ko yake zagin Shehu Tijjani, wai wannan mutum wai kafiri ne a wajensu. Yaushe Shehu Tijjani ya zama rukuni daga cikin rukunin imani? Yaushe ya zama sharaɗi daga sharaɗin musulunci? Kun san shekara nawa aka haife shi? Kwana-kwanan nan ne ba, Allah ne ba za mu haɗu ba. Kwana-kwanan nan ne ba. An haife shi a shekara ta 1150. 1150 ba. Yanzu dududu da zuwansa duniya da barinsu duniya bai kai shekara 300 ba. Gaba ɗaya. Da zuwansa duniya ya gama rayuwar kuma ya tafi bai fi shekara 300 ba. Shi wannan Inyas ɗin da suke mai da shi Allah fa, a 1975 ya mutu. Yanzu Malam Aliyu da Ibrahim Aliyu Kaduna da yake shi dattijo ne, ina jin sun yi zamani ɗaya da shi, ƙarininsa ne. Yau shekara 50 kawai fa kenan, shekara 50 fa kenan. ‘Yan kwanan nan ne fa, tsakani da Allah, wai a zo a sa ma shi shari'i. To tambayar da za mu yi a nan gurin, shekara tun daga shekara ta 1149 ta hijiran manzo Allah sallama, wanda suka mutu daga nan zuwa baya har zuwa zamanin Annabi sallama, su ne makomasu. Sun san da wani Tijjani? Sun yi imani da shi? Ku bani ansa mana. To me matsayin su? Tunda mu yanzu an kakaba mana dole sai ka yarda da shi, in baka ba kai arne ne. To kaga ana shekaru ne a gaskata makaryaci, a ƙaryata ko mai gaskiya, a aminta da wanda yake ha'ini ne shi, wanda kuma mai amana ne a ci amanarsa ko a ƙiyarda da amanarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki shine za a samu arwaibida suna magana, mutumin da bai kai ba kaga yana tsoma baki a cikin magana da tafi ƙarfinsa. Da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai. In ka soke malamai, to kuma mu da muka soke su mu ne kenan mutanen gaskiya, mu ne za a bi. Iya daga cikin sharrin da jam'iyyar nan za ta fada ta matasa, wallahi muna kiransu da babban murya. Ba yadda za a samu daga cikinsu suna cin mutuncin malamanmu, mu kuma mu goya musu baya. Sannan yanzu dan Allah, dan Bello da ire-irensa, ba na so na ambaci suna, in suka ce malamai mutanen banza ne, to su ko menene su? Su menene su? Kuma abin mamaki ga dan boko, wai shine zai zo ya ringa fashin baki. Dan boko ba yana cewa wannan malamin mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan dan siyasa mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan kaza mai gaskiya ne. To da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? To da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai, babu alkhairi a cikin wannan. Da haka za ga taɓa mutuncin malamai Ko zubar da darajarsu da mutuncinsu. Wannan shine abin da Yahudawa suke so. Wannan shine abin da Yahudawa suke so. Da haka ya zama dole mu kula, mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya wa malamai haƙƙoƙi da ya kamata mu kula da su. Shine mai na daga cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya sa malamai akan mu mabiya shine yi musu da'a a cikin abin da suka yi umarni ko suka yi hani da yake da alaƙa da addini. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku majibinta al'amura a cikin su, a cikin ku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ulil amri su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a wani abu, ku da wa? Ai ba za ku yi da Allah ba, ba za ku yi da manzon Allah ba, za ku yi da ulil amri. Ashe malamin ka na iya faɗa ka ce a'a malam kaza ne daidai, shugaban ka na iya faɗa ka ce a'a wannan shine daidai. To in an samu wannan ya za a yi? Farudduhu ila Allah war rasul, sai kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan ita ce ka'ida, wannan haƙƙi ne na malamai dan ya zanto cewa mutane sun tafi akan abin da yake shine shari'a, ya zanto cewa ana yin da'a ga malamai, sannan inda suka kauce kuma sai a yi musu gyara. Domin malaman nan kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa su ne fitilar al'umma. Matsayin malamai a wannan duniyar kamar taurari ne a sama, su suke haska sama, da su mutum in ya ɓata yake samun hanya ya bi. Haka a duniyar nan in kana son in zaka ɓata to hanyar da zaka bi ce hanyar malamai. Shi yasa wani gurin Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Da wanda yake da sani da wanda bai da sani za su zama ɗaya? A ba za su zama ba. Ya ƴan uwa, lalle mu sani Ibn al-Qayyim kamar yadda na faɗa ya faɗa yana cewa su malamai hum fil ardi bi manzilatin nujumi min as-sama. Malamai matsayin su a duniya kamar matsayin taurari ne a sama. Da su ne wanda ya ɓata hanya a cikin duhu yake samun hanyar da zai bi. Sai ce wa hajatun nasi ilaihim a'zam min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab. Ibn al-Qayyim ya ce buƙatuwar mutane zuwa ga malamai yafi buƙatuwar su zuwa ga abinci da abin sha. Haka Ibn Taymiyyah yayi irin wannan magana a cikin littafin, a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga ilimi da malamai sama da yadda suke buƙatuwa zuwa ga ci ga sha. Yace ci da sha an ƙarshe da ƙarshe mutuwa za ka yi, amma shi kuma ilimi in ka rasa da ƙarshe ina za ka je? Ba za ka yi imani ba kuma wutar jahannama za ka. Wannan yasa Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yayi irin wannan magana, ya ce mutane sun buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da buƙatuwarsu zuwa ga abinci da abin sha. Domin abinci da abin sha dan adam kawai su uku yake buƙatar su a rayuwa, amma shi ilimi kana buƙatar sa ne a dukkan rayuwarka. Da haka ƴan uwa mu sani cewa malamanmu su ne gatanmu, kuma in ka rusa su, bari in ga muku logic. Idan ka zo ka zubar da mutuncin malami, to ka zubar da mutuncin iliminsa. Za ka ji ma baka buƙatuwa zuwa ga iliminsa, saboda an riga an zo ma da mutuncinsa. To in ka zo kuma baka buƙatar iliminsa, to daga nan an raba ka ilimin da zai kai ka, ba za ka iya zuwa gurin wani malamin ba, tunda ka zama ka yarda da wannan ba, shi ma wancan ko ka fara zuwa gurinsa ba za ka yarda da shi ba. Da alamun gane? Da haka in ba ka yarda da shi ba kuma, to za ka rasa iliminka na aƙida da komai, sai ka lalace. Duk inda aka rasa malaman sunna, to malaman bid'a ne za su zo su filfila. Ba wanda suke takurawa malaman bid'a sai malaman sunna. Shi sa za ga ƙungiyar Izala an kafa ta wajen 1978, amma wallahi ina gaya muku Allah ya kawo wannan ƙungiyar ne don ta tare shirkiyat da abubuwa na bid'a a ƙasar nan fa. Har cire gashin munkiri ana yi, kar ku ɗauka wai ƙarya ne. Yanzu idan ka je kai aure, sai ka je ka samu shehinka, sai ka mai matar. An yi wannan, an yi wannan a ƙasar nan fa. An yi wa malamai sujuda, sujjada, malami a mai sujuda. A garin Bauchi aka samu wani malami aka mai sujuda. Da aka tambaye shi, malam ya kabari aka ma sujuda? Malamin ya ce ai annabi Adam ma an mai sujuda, ma'ana kenan ba laifi ba ne a mai sujada. To sai mu ce ma annabi Adam Allah ne ya ce mala'iku ku yi wa annabi Adam sujuda. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, ko illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Ba Allah ne ya ce ai ba? To kai waye ce ai ma? Ɗaya kenan. Kuma shi annabi Adam ba mutane ne suka mai sujuda ba, mala'iku ne suka masa. Kai ma mala'iku ne suka ma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala Allahu 'alayha min alhaqqi. Da a ce akwai wani mutum da zan ce wani sujuda, da mace zan ce ce mijinta sujuda. Saboda me? Saboda abin da Allah madaukin sarki ya sanya akan ta na haƙƙin miji. Ya ƴan uwa, kila abin da zan tike da shi na ƙarshe shine haɗari ko musibar mutuwar malamai. Mutuwar malami musiba ce. Duk malamin da ya mutu ba a rufe gurbinsa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Yace mutuwar malami wata ƙofa ce wacce har abada ba za a rufe ta ba. Bari mana misalin da za mu gane. Bari mana misalin da za mu gane. Malam Ja'far Mahmud Adam a Kano ya rasu. An kashe shi. Bana jin a ƙasar Hausa ka taɓa jin wani mutum da ya iya tafsirin Alƙur'ani ake ganewa da masu ilimi mai yawa da na tsakiya da na ƙasa duka ake tafiya da su a tafsirin irin Malam Ja'far Mahmud Adam. Da ya zo ya tafi, har yanzu ba a rufe gurbinsa ba. Wani zai ce ai Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo da ɗimbin ilimi, wallahi nan gaskiya ne. To amma ya kake ganin abin zai kasance a ce Professor Muhammad Sani Umar yana nan yana tafsirinsa a wani masallacin, Malam Jafar yana nan yana yi a gadon kaya, da haka ya zaka dinga ganin hasken yana tafiya? To amma yanzu kaga sai aka raba mu da na Malam Jafar, iya na Muhammad Sani, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo kawai muke da shi. Amma da mun hada guda biyun fa, da mun hada da yawa. Shi sa ba za a rufe ƙofar ba. Shi ma professor wata ƙofa ya rufe da ɗimbin iliminsa da tarin iliminsa, da kuma yana nan shi ma Malam Jafar da sai tare masa wata ƙofar. Amma yanzu da aikin Malam Jafar ɗin da nasa duka ya hada, kaga dai ai ba a rufe ƙofar ba. Albanin Zaria, Sheikh Albani ya rasu, har yanzu ba a rufe kofarsa ba, har yanzu. Kila zaka ce in ilimin hadisi ne, la'alla akwai waɗansu malamai gagga-gagga masana hadisi, la'alla ma za su iya fi shi sanin hadisi. To amma ina irinsa a majalisin da yake? Su waɗannan sun tare majalisansu, da yana nan shi ma da ya ƙara tare wancan majalisin. To da haka ba wani malami da zai tafi wai ka ce wai an rufe gurbinsa, ba za a rufe ba. Yanzu shekaran jiya mun yi rashin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wa kake da zai yi, wa kake da shi wanda zai ringa wujuju, ya ringa wujuju da duk wani mutum ɗan bid'a ko mushriki ko wani makiyin Allah, wa kake da shi irinsa? Saboda mutum ne shi suka ba da dame shi ba. In yayi nan ya tafi gabas, to ku biyo ni, in ba za ku biyo ni ba ni na tafi ni kadai. To ina yake? Shi sa malamai suke fassara wancan aya, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Sun zuwa ba ne zuwa ga yadda muke tauye ƙasa daga gefunanta, daga sansaninta. Abdullahi dan Mas'ud sai fassara wannan da cewa abin da ake, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi shine mutuwar malamai da faqihai da mutanen alkhairi. Mujahid ibn Jabr at-Tabi yake cewa wannan abin da ake nufi kawai mautul ulama, malamai su mutu, saboda tafiyar malamai tafiyar ilimi ce. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba wai zai ɗauke ilimi ba ne kawai ya tuncike shi daga cikin mutane, a'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne da ɗauke malami. Yanzu ba Malam Jafar ya tafi, ba Albani ya tafi, ba Dr. Ahmad Bamba ya tafi, ba Idris Abdulaziz ya tafi, kaga duk wannan ilimin ya tafi. Har sai mutane a hankali a hankali sun zama ba malamai a cikin su sai jahilai, sai su ringa tambayar su, suna musu fatawa da jahilci, suna musu fatawa da jahilci, sun bata sun batar da su. Kuma wannan hatta a cikin sunna fa ana samun malaman da suke zuwa su fatuwa da jahilci. Akwai mutumin saboda jahilcin sa ba za ka iya mai raddi ba. Yanzu wannan gani fa wai shi na takama shi malamin sunna ne, wai yake faɗa cewa shi bai san ma usulu madhhab Malik ba, bai ma san Maliki, Imam Malik da ya ma yake gina hukunci a mazhabarsa ba.
Sai wata ƙarya wacce babu ita a ilimi. Wai Imam Malik, wai ga hadisi ya inganta a wajensa, wai ba zai aiki da shi ba sai dai aiki da maganar sahabi. Wai saboda ya fi tabbas akan maganar sahabi. Wai tsakanin Imam Malik wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shekara 300. Dan Allah ka ga wani hauka. Dan Allah na karanta yi shekara 300 ba. To dan Allah malam ka duba gani. Saboda jahilci ko mutum ga ya zo yana cewa ai tahajjudi wai bid'a ne. Kana faɗar maganganun da magabata da dadewa sun an gama tabbatar, sunna ta gama tabbatar da abu, ka zo kana cewa bid'a ne kawai dan ka goyi bayan ƙungiyarka. Shi sa a nan gurin Sheikh Abdullahi Bala Lau zai burge ka. Duk wani hadisi da ka karanta in aka ɗora ka akan mumbarin izala baka neman stamping kowa. Abin da kake buƙata shine wannan hadisin ya zama annabi ya faɗa, hau mumbarin izala ka faɗa, ko duk malaman ba su gane ba ka yi daidai. Daga ranar su ma sai su koya sai su gyara in har ba su san shi ba. Ba wani abu da ya tabbata addini da ba a so a faɗa, amma kaga cewa sai an je wani guri an tambayo wata kwata an tambayo sannan za a zo a yi fatawa. To wannan fatawa Allah ce? Irin wannan ai cutar ƙungiyar izala ma suke yi. Cutar izala suke yi. Ne ba muqaddima ma ne ba. To da haka dai ina magana akan mutuwan malamai, zan karkare in je ƙarshe. Sa'id ibn Musayyib yake cewa na halarci jana'izar Zaid ibn Thabit. Da aka gama binne Zaid ibn Thabit sai Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda yake son ya ga yadda ilimi yake tafiya ake rasa shi, muna gane ha? To shine ya kalli tafiyar irin wannan malaman irin su Zaid ibn Thabit. Yace na rantse da Allah yau ilimi mai yawa ya tafi. Saboda me? Saboda Zaid ibn Thabit ya mutu. Shi san kalli akhlaqul ulama na Ajurri yake cewa alaikum bil ilmi qabla an yadhhab, ina umarta ku da ku nemi ilimi kafin ilimin ya tafi. Fa inna dhahaba al ilmi mautul ulama, domin tafiyar ilimi shine malamai su mutu. In dai malamai za su mutu to lallai zai zanto cewa, wato zai zanto cewa an rasa ilimi. To da haka ya uwa, kamar yadda na faɗa, Malam Idris Abdulaziz Allah ya mai rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa. Ya rayu cikin tsangwama da tashin hankali. Na gan shi yana faɗa yana cewa mutane ba sa gane ya akai nake yin zafi. Yace yanayin da na samu kaina a garin Bauchi, kuma wannan yana da tasiri. Waɗansu malaman da yawa yanayin da suka samu kansu yana sa da'awarsu ta zama kalar yanayin da suka samu kansu. A Bauchi akwai zafi sosai, an sa shi a gaba. Har wani tsagerin yara aka tayar wanda za su ringa cin mutuncinsu suna wulaƙanta shi. Yara marasa adalci, kaga mutum ya zo yana ƙarya. Na ga wanda daga cikinsu wai sai zo ya kafe Malam Jafar, wai zai ci gyaran Malam Jafar a ilimi. Mu ce Malam Jafar baya kuskure ba, amma dai na san da baban yaro, da kakan yaro, da dangin yaro, da malamin yaro, da duk jama'arsa, wallahi Malam Jafar ya fi ƙarfin su. Malam Jafar yana raye ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin babanka, ya fi ƙarfin kakanka. Yanzu kuma kaset ɗinsa ne yake maganinka. Kaset ɗinsa ne yake maganinsa. Malam Jafar wasa ne? Kai ka taɓa ganin malami irin Malam Jafar da yake wasa da Ƙur'ani, yake karanta shi yadda yake so, yake kiran aya ta taho? Amma sai ga to wannan iya nuna mutum ya bawa kansa aikin da ba zai iya ba, kuma mutum ba zai tsaya abin da ya kamata ba, saboda ka kafa kanka a cin mutuncin bayin Allah. Wasu kuma sun zo suna murna wai Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Wai wani ya ce almautu la yubqi walidan wala walada. Ya ce a menene almautu yufqi almautu walidan la yufqi wala walada. Ita mutuwa ba ta ƙyale. Yawa almautu yufqi la walida, almautu la walidan yufqi wala walada. Ita mutuwa ba za ta ƙyale uba ba, ba za ta ƙyale abin da uba ya haifa ba. Hada sabilu ila alla tara ahada. Wannan ita ce hanyar bi har zuwa ranar da ba za ka kowa a bayan ƙasar nan ba.
Sai ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin. A cikin mu mutuwa tana da mashi wanda in ta dikkari mutum ba ta kuskurewa. Man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Duk wanda ya wannan mashin na mutuwa bai same shi ba, gobe in ya taho kuma sai ya same shi. Wani ya ce man lam yamut abtatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu wai yana matashi ba, to in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne, duk wani dan adam sai ya dandane ta. Kuma Allah ya faɗa ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kima, yafi kowa daraja. Da mutuwa ta waya ce da manzon Allah bai mutu ba, amma tun yana duniya Allah yake cewa sai ya mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Kai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kaga zai mutu, manzo Allah sallama Allah ya tabbatar masa. Amma murnar mutuwar Idris Dr. Abdulaziz, wallahi muna son kowa ya murna. Ni wallahi da a ce in na mutu Allah zai nuna min waɗannan tantiran suna murnar mutuwa ta, da na san na yi nasara. Ai ta Albani ya ce dan tsinanne ya tsine ma, to tsino tsinanne me za ta yi ma? Mutum da dama tsinanne kuma ya zo na tsine ma, to tsino tsinanne me za ta yi ma? Ba abin da za ta yi ma. Kai irin wannan soke masu ma addu'a, amma du'aul kafirin illa fi dalal. Duk masu hankali da imanin cikin su zaga ba murna suke yi ba. Wai dan mutum ya ma murna yau ka mutu, to shi ya zauna ya gadin duniya, ya zauna ya gadin duniya. Haka da Malam Ja'far ya rasu suke ta murna, Albani ya rasu suke ta murna. Su abin da suka so addinin cuwa-cuwa da suka ɗauko kawai a kalle su a zira musu ido. Dan Allah in ba mutanen nan makareta ba ne. Wani fa daga cikin su cewa wai ana saukar Qur'ani a saƙon a ƙasa da minti 30. Sakon ne mako? A minti ko? Mu bar shi ma minti. A ƙasa da minti 30, a ƙasa da minti 30 ake sauka Alƙur'ani. Shine wani kuma ya zo shi kuma dan yana ya ci uban sa ƙarya. Sai ya ce shi yana da wani malami da zai rubuta Qur'ani ya wasalce shi a cikin minti 1. To idan ya ce nasa gaskiya ne, to me hana na wannan shi ma ya zama gaskiya? Mutane ku ringa addini da ƙarya. Kwanan nan suka tattauna da Muhammad Sani Umar akan hadisi mutawatiri da ahad. Ana cewa wannan yufidu dhann, wannan kuma yufidu yaqin. Ana tattauna wannan matsala. Matsala ce fa da mutakallima da mu'tazila da waye suka shigo da shi ta hanyar malaman usulul fiqh ya zo cikin hadisi. Don da ya san tarihin haka ya tabbata. Shi sa zaka ba ka samu ta'arifin sa cikakke ba sai ka zo gurin al-Khatib al-Baghdadi, wanda shi kuma 460 ma ya rasu. Suka shigo da wannan matsalar, su abin da suka ɗauka wai wannan wata mas'ala ce irin mai zurfi. Duk wani ɗalibin ilimi da ya taɓa karanta mustalahil hadith ya san wannan. Duk wanda ya karanta usul fiqh ya san wannan. Abu ne ake yin sa ma ta fuskar tarjihi. In an samu mutawatiri da ahad ya zanto cewa sun samu kaɗuwar juna, karo da juna, sai a rajjahar da mutawatiri akan wa? Akan ahad. Hanyoyin tarjihi suna nan suna da yawa, amma sai suka ɗauka wannan wani sabon ilimi ne suka zo da shi wanda ba a san da shi ba, saboda su yanzu suka karanta shi. Kuma su ba sa jin kunyar ƙarya. Haka wani kawai ya kalli Malam Guruntum, wai Malam Guruntum wai jahili ne, sannan ma baya karanta abu da larabci ya fassara. A da can shekaru 50, 40, 60 baya, a nan ne kuke da damar da za ku yi wa Ahlus sunna gorin ilimi. Amma yanzu mun fi ku haddin Qur'ani, mun fi ku sanin hadisi, mun fi ku sanin fiqh, mun fi ku iya larabci. Dan masallacin mu muna huɗu ba mutum ji yake kamar yana haramin Makka. Amma ko wani masallacin ku zai da samu wani tsohon malami, a yana Fir'auna wa yana ma kullum matu ko wannan huɗu ba tun ya sai aka yi ta, sai su ɗauko ta huɗu ba tun zamanin ɗan Fodiyo, ta dace da wannan zamanin. Mu ka waƙi za mu kalla mu larabce mu cika huɗubar da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallama da maganganun magabata. Shi sa ba ɗan bid'an da ya isa wai mu ja aya, mu ja aya ce ba daidai muka ja ba, ko mu ja hadisi ce ba daidai muka ja ba, ko mu yi larabci ce ba daidai ba ne. Eh, muna kuskure, muna faɗin ba daidai ba. Tabbas za mu iya yin kuskure, za mu iya faɗin ba daidai ba, amma dai mun san ƙila abubuwa da yawa a gurin wallahi suke koya. Yanzu huɗu ba su ma sun canja ta a hankali, suna so su canja ta da zama ta zamani. Ba sa karatun majalisi, yanzu mun koya musu.
Da yawan su su damu da harkar tafsiri da kaza ba, yanzu duk sun koya. Wallahi ɗalibanmu ne. Eh, da dai mun yi karatu a gurin malaman ɗariƙa, wannan gaskiya ne, amma kuma yanzu kuna yi a hannunmu. Amma matsalar ku shine mu mun yadda malaman ɗariƙa sun koya mana, kuma ku ajiye girman kai, ku yadda mun koya muku. Ba shi kenan ba, sai a zauna lafiya. Mu ba ma baƙin ciki. Ni a cikin malamai na akwai 'yan ɗariƙa. Na yi makarantar da daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 abin da ake karanta shine Jawahirul Ma'ani. Malamin mu zai ce, "Malam Ishaqa," ya ce, "Kai Ishaqa, wan kai mahajubi ne, wannan abin da ake karantawa banda kai ne." Kuma suna karanta, ina jan layi, ina nan da shi a gida. In na ga wata magana da ta saba Qur'ani da hadisi sai in ja layi, in na gani sai in ja layi. Da haka duk inda suke barnar su a ciki na sani, domin an koya mun shi tun daga farko zuwa ƙarshe. Da haka masu murnar rasuwar Dr. Idris Abdulaziz, wallahi su murna. Mu dai abin da muka sani, kyakkyawan zaton mu shine ya kyakkyawar cikawa. Dalili shine ya mutu a daren Juma'a. Yanzu malam ya karanta mana hadisi akan kyakkyawar cikawa ce. Wanda suke tare da shi sun tabbatar da cewa yana kalmar shahada ya rasu, ya yi kalmar shahada ya rasu. Man kana yawwa da kalar janna ko duk wanda ƙarshen magana sai zama la ilaha illallah, aljanna zai shi. Kuma dama duk wanda ya rayu akan abu, haka Imamu Ibn Kasir ya faɗa, duk wanda ya rayu akan abu, akan sa Allah zai kashe shi kuma akan zai tashe shi. Dr. Idris Abdulaziz ya rayu akan tauhidi, ya rayu akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma alhamdulillah, hatta malamin su Professor Makari, na ga yadda ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kamar yadda Idris Abdulaziz ya fassara. Da haka in gaskiya ne kai mutum kotu ai muƙabala da shi, shi ma ku kai shi kotu ku yi muƙabala da shi. Duk gurin da ba a neman taimakon kowa sai Allah, in ka nemi taimakon kowane annabi kai shirka, kai shirka. Balle wani walili, balle wani kaza. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, na ga wanda daga cikin su suna magana saboda tsabage kasan dan bid'a dan hasada ne. Wato in kana neman dan bakin ciki wanda ya tsani Ahlus sunna, su fa da za a yanke mana hukunci, Allah ya yanke mana hukunci ce duk mu ƴan wuta ne, wallahi ba su tausaya mana ba, wallahi ba su taɓa tausaya mana ba. To mutumin da ya ce ma kai maƙe wasu dai renin wayo fa, wai sai su ce wai muna kafirta su. Akwai kafirta mutum sama da kace mai maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ganin maƙiyin annabi zai shiga aljanna? Bambancin mu da ku, ku rumfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke shiga ku yi barnar ku, ku ci abinci, sai ku ringa cewa kuna son shi. Mu kuma bambancin mu da ku, muka ce a'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mai son saurayi da budurwa. In ban ganke ba na iya bacci, kuma sai da ya tashi daga baccin ya na rubuta mata haka. Eh mana, ya marurin zuciyata, yana rayuwa fa ga maruru a zuciyarsa, amma ga maruru a gwiwarsa kuma ya kasa tafiya. Na Allah, ba ƙarya ba ne. Manzo Allah ba a mai haka. Shi abin da ke tabbatar da kana son manzo Allah sallama shine kamar da'a. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Shi yasa bari in ga mana wani abu a Qur'ani kafin karasa magana. Duk Qur'ani ba a yadda ta magana akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aya ɗaya. Kakab Qur'ani ita ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To wannan ita ce aya ɗaya da ta lissafa abubuwa guda takwas, cewa in kun kasance, wato in iyayenku sun kasance da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuke tsururuta da kasuwancin da kuke yi da kuma gidajenku da kuka yadda da su kuke zaune a ciki, in kun fi son wannan sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ba shi da mutanen da suke fasikai ne. Al-Qadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan aya ta isa ta lizumtawa mutane san Annabi sallama. Sannan ya ce da ƙarshe Allah yayi wa wanda suka fifita waɗancan abubuwan guda takwas akan manzala sallama da jihadi da san Allah, Allah ya musu wa'idi. Da ƙarshe ma ya fasikantar da waɗanda suka zaɓi waɗancan abubuwan guda takwas akan Annabi sallama. Amma yan uwa, ku tsaya ku saurare ni. Allah Dan ku gane cewa biyar manzon Allah ya ce da'arsa, ayoyi sun kai 33. Allah yana cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Aya guda biyar. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in ya ce Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, manzon Allah yana da da'a mustaqilliya tasa. Dan haka Allah ya maimaita in zai ce, in ya ce atiullaha, ku kalli wannan abun, in ya ce atiullaha, dan yana manzon Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, sai ya ƙara maimaita kalmar atihu, ya ce wa atiur rasula, tare da cewa wani gurin ya ce wa atiullaha war rasula la'allakum turhamun, qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ya ce wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ce man yuti Allah wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ce man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Amma guri biyar ina sai Allah duk wanda ba suna cewa annabi da'a ne, na gane shi yi mai da'a shine san shi. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul, kaga maimaita wa ulil amri minkum. Ya ce wa atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wahdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Ya ce qul atiiu Allah wa atiiu ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ce wa atiiu Allah wa atiiu ar-rasul fa in tawallaw, to kaga fa in tawallaytum afwan. To wannan duk abin da ake nama shine manzon Allah da'a ake masa. Da Allah muna gane ha? Da'a sa shi take ne. To wannan shine bambancin mu da yan dariƙa. Akwai dan dariƙar da ya ce shi maulidi ko manzon Allah ya hana sai yayi. Da Allah ne na kaunarsa. Akwai wanda ya ridda ma ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya, ma'ana abin da Tijjani ya kawo ya fi na annabi. Kaga wannan ridda ne, da wannan kafiri ne, sai ya gyara la ilaha illallah sama sannan zai dawo musulunci. Da Allah mun gane? To abin da nace zan rufe da shi ne, Idris Abdulaziz ya mutu ranar daren ran Alhamis, daren Juma'a. Yan suna nan suna yada wai ha'inci muka yi, wai ran Talata ya mutu. Wai ran Talata ya mutu, wai muka dake sai da aka zo daren Juma'a dan mu ce ya dace. Dan Allah ka ji hasada. Hasada. An malaman ma haka suke mutuwa. Kuma jana'izan malaman ma tana nuna haka. Malam Jafar ranar Juma'a, Dr. Ahmad ranar Juma'a, Albani Juma'a, Idris Abdulaziz Juma'a. Kuma dan Allah ka je ga yadda jana'izar malaman mu take. Manzo Allah fa ce idan mutane 40 wanda ba sa shirka suka haɗu suka ma addu'a suka nema ceto a gurin Allah, Allah zai bayar. Amma dan Allah kalli limamin ma Ahlus sunna, mamun Ahlus sunna, yan agajin Ahlus sunna, masu rawaito abin Ahlus sunna, kowa da kowa a gurin Ahlus sunna, ba wani mushriki, ba wani dan bid'a, ba kowa a gurin. Bal ma saboda mutanen kirki ne a gurin Allah ya yarda da mutum. Duk wani mushriki, duk wani dan bid'a, duk wani makin Allah, za a ga cewa ma murna yake da mutuwar. Ba zai ma zo ba. Wai sai suka ce wai wani abu da suke yadawa, na ga wani can wani kamar mahaukaci wai na yada cewa wai Idris Abdulaziz bai bar baya ba. Ai barin baya, mutumin da ya bar ƴaƴa 38, ka kaddara ma duka ba malami, ba shi da almajirai, ba shi da almajirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴansa ne suka ɗauki da'awarsa ko almajiransa? Almajiransa. Malam Jafar ƴaƴansa ne suka ɗauki da'awarsa ko hadda almajiransa? Malam Gumi ina jin ɗansa ne ya ɗauki da'awarsa sai kuma almajiransa. Za ga cewa mu Ahlus sunna ai ba gado muke ba mu ce dole sai ɗanmu. A'a, mu dama muke bayarwa, duk wanda ya cancanta ya zo ya yi ya tafi da'awar tamu ta tafi har inda za ta je. Da haka za ga malamin sunna bai da kyashi, ba dole sai ɗansa ya zama malami ba. Ko da malamin ne ba lalle ba ne ka ga yana fito da shi, sai bayan rayuwarsa sai yi. Ka taɓa jin labarin Zainab Ja'far Mahmud Adam banda Malam Ja'far ya riga ya rasu? Ka taɓa gani? Ka taɓa ji? To haka malaman sunna suke. Da haka mu abin da muke cewa mutu bi gairikum. Idris Abdulaziz, kyakkyawan zatonmu da fatanmu shine yana jannatul firdausi insha Allah. Wannan zato ne da fata da muke masa. An ce kabarinsa sai ga yana da taushi, har wani ruwa ya fito taka, suka ce wallahi fiye suka zuba. Wai fiye wata muka zuba.
Wato wasu sun bari karamarsu ta ƙarya gaskiya ce, amma mu ga abu ya faru kowa ya gani. Muna ganewa? To dan ku gane cewa wannan hanya ita ce gaskiya, mu tsare darajar malamanmu, mu kula da su, mu tafi akan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi, sannan mu kyautata niyyar mu kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa. Wallahi wannan ikhlasin koda da kurakurai sai ga Allah ya tabbatar ma da abubuwa. Kuma in kana da ikhlasin sai ka mutu akan abin da kake yi. Malam Jafar ya mutu akan harkar Qur'ani da tauhidi da hadisi, ya mutu akan aqida ta gaskiya. Haka Albani, haka Dr. Ahmad Bamba, haka Idris Abdulaziz, haka duk wani malami da za ka gani na sunna. Kuma sunnan nan tana nan tana wanzuwa. Da ƴan izala fa in suna sallah jifan su ake, a ƙwace musu mata, a kore su da kasuwa, ku zo kuna wa'azi a sa musu duka da sara. Na rantse da Allah a yanzu ba wani ɗan la'ananne da ya isa wai ya ce wai yau zai jefe mu ko zai zage mu ko zai kashe mu, wallahi sai dai je social media yi, amma bai isa mu ya zo yayi mana ba. Saboda mu ka'idar mu shine za mu yi haƙuri zuwa lokaci, amma waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum fa man itada alaykum fa atadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Kuma wallahi za mu ci gaba da yin nasara da izinin Allah, inda mun tsaya kan gaskiya za mu yi nasara. Dan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Yace kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da aqidar Tijaniya guda 10 kana na faɗa. Ya hana.
An saurari lacca muhadara cikakkiya daga babban malami barista Ishaq Adam Ishaq Kano. Kuma wannan ya kawo mu ƙarshen wannan muhadara ta wannan rana. Allah ɗan saurara, Allah ɗan saurara, akwai jawabai guda biyu da za a kulle da su, ko mu ce jawabi guda ɗaya. A wannan ne muhadaran mu a ta wannan rana, dama muhadara guda biyu za a yi. Idan Allah ya kai mu gobe, in Allah ya yarda, tsakanin mangariba da isha'i akwai lacca ci gaban wannan kuma sabuwa wadda za a yi masallacin Juma'a na ɗan Dagoro, wanda ke nan farkon dai Welcome to Katsina, babban masallacin Juma'a ɗan Dagoro. Insha Allah ta'ala gobe a can za a yi muhadara ita ma ta goron sallah na musamman tsakanin mangariba da isha'i. Kuma wannan manyan malamai namu, manyan baƙinmu, su za su gabatar da wannan muhadara. Daga ƙarshe za mu kirawo ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma matsayin wakili na babanmu a Sheikh a Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, a mamadinsa da iyalansa da mu duka almajiransa da 'ya'yan shi, ya yi bayani na uba mai masaukin baƙi. Za mu kirawo Sheikh Mustapha Yakubu Musa domin ya bayani mamadin wannan gida mai albarka in Allah ya yarda. Da an gan shi an ga malam, da an ji muryar shi an ji muryar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خيرة خلق الله أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin wa'azin goron sallah, wanda ƙarƙashin jagorancin ƙungiya ta Al-Mu'ashara ta jihar Katsina suka ga cewa ya kamata a zo gidan uba gare mu, babban malami, shehin malami, Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, wanda Allah maɗaukakin sarki bai mushi, wato bai bashi damar halartar wurin ba, da yana nan da ya zo. To amma dai har yanzu muna dakon dawowar shi, mun tabbatar da ya sauka daga umra amma bai kai ga isowa gida ba. To a madadin shi, shi Sheikh Yakubu Musa, wanda ni kani ne gare shi matsayin kuma ɗa, da ainihin sauran ƙannan shi da 'ya'yan shi da almajiran shi da iyalan shi, Muna yi ma wannan baƙi namu ainihin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan ilimi da suka bamu, wanda malam bai so tsayawa ba, ya koro sai zubawa yake. Ko kun ga bambancin ahlus sunna kenan da yan bid'a. Karatun akwai shi, inda za a ce a kwana ana yi to da lahiya lau. Shi za aka je wurin wa'azi na izala za ku ji ana cewa sai gari ya waye. To malam barista da Allah shiga ta malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan aiki da kuka yi, Allah sai ya cikin mizanin ku na alkhairi. Kuma muna tare da ku a duk inda kuke. Ba yau ne kaɗai muka fara bin karatun ku ba, duk wanda ke bibiyan Facebook da social media yana ganin karatuttukan ku, sai dai in ba mabiyin karatun ba ne. Amma dai matuƙar yana bibiyan ainihin kafafe na addinin musulunci, to lallai yana cin karo da karatuttukan ku. Wannan shine aikin malaman sunna, ko dama aikin su kenan, ba dare ba rana. Jiya jiyan nan malai yake gaya mana cewa suna Bauchi domin halartar jana'izan Dr. Idris. Kun ga dole cikin aikin Allah ne, kuma bai hana shi ya zo Katsina bai domin yin wannan da'awar. Wannan shine ainihin mataki da malaman sunna suke akan shi, akan shi suka gaji iyayenmu, kuma akan shi suke akai, kuma su ma haka za a zo a gaje su insha Allah ta'ala. Da fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ba za mu tashi wannan majalisi ba sai mun yi addu'a ta musamman ga bayan Allah da suke sun ba da gudunmawa. Akwai wanda ya ba da fili shi, in kuka lura masallacin nan ƙara shi akai, da bai kai haka girma ba. To wani bawan Allah ne yana nan tare cikin mu wanda ya ba da gudunmawar ɓangaren fili mai yawa daga cikin gidan shi, ya ce a ɗiba a ƙara masallacin nan. Wannan bawan Allah na tare da mu yanzu haka a cikin masallaci. Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, Allah ya yalwata mashi cikin arzikin shi, Allah maɗaukakin sarki ya gina mashi gida a aljanna. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil jannati. Dan haka muna fata Allah ya gina mashi gida a aljanna. Sannan kuma wanda ya aikin gyaran masallacin, shi ma yana nan, injiniya a nan cikin unguwa, wanda shi ma ya yi tsaye ba dare ba rana ya ga cewa masallacin nan ya kammala. Kada a bari Ramadan ya zo masallacin nan ba a samu halartar sallar tahajjud da tarawih ba. Yayi ba dare ba rana aiki, kowane lokaci 24 hours yin shi ake, sai da aka kammala aikin nan. Shi ma muna so a sanya cikin addu'a, Allah madaukakin sarki zai saka mishi da alkhairi, tare da 'yan kwamitin masallaci wanda su ma suke kai komo a ga akan wannan masallaci ya tabbata duk abin da ya kamata a samu mishi. Kun gane masallaci alhamdulillah, ya komai an sa mishi na jin daɗi da samun natsuwa a tsaya a ibada. Duk shi ne. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya yalwata mishi cikin arzikin shi. Allah ya yawaita mana wannan irin wayannan mutane a cikin addini, domin muna buƙatar su. Yanzu in ka shigo masallacin nan ba za ka gaji ka ce ka fita ba, ko awa nawa za ka yi. Kaga an baka dama ka tsaya ka bauta wa Allah. In istighfari za ka yi, in karatun Qur'ani za ka yi, in wa za ka yi, ba za ka gaji ba. To haka ya kamata dama duk masallacin ahlus sunna su kasance. Kuma gaskiya dama ana yin ƙoƙarin. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗanda suka halarta su ma ba za mu basu ciki ba, domin sun yi tarayya cikin aikin alkhairi. Su ma Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Shugaban mu'ashara wanda yake ƙoƙarin gayyato malamai da'iman wa abadan, yana ainihin ƙoƙari shi ma gaskiya wani wannan aikin sosai a wannan gari namu. Tsakanin da Allah ba za mu mance da shi ba, sai mushi addu'a shi ma Allah saka mushi da alkhairi. Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi. Kamar yadda muka haɗu wurin nan lafiya, Allah mai da bakin mu gida lafiya, ya kuma mai da kowa cikin mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Khalas. Bayan bayanin malam ai ba sauran bayani.